Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Malam Rabi'u, mutane da yawa suna ganin cewa, suna zargin cewa ba zai yiwu a ce an karɓo ɗaliban nan ba tare da ba da ko sisi ba.
Na'am.
Shin kai me kake gani? An biya kuɗin koko an lulluɓe abun ne? Ya bayanin yake?
A kan gaskiya ni kaina ina mamaki a ce an ɗauke waɗannan yara, kuma kama la'akari da duka abubuwan da ke faruwa wasu wajajen, na Katsina, na ina ne da ya faru, duka mun sani, kowa ya sani cewa mutanen nan kuɗi suke nema in sun kama ana ba su.
Kuma ana ba su.
To menene za a rinka ɓoyewa ko ana wata balulluɓa kan an ba su kuɗi ko ba a ba su ba? Wannan matsala ce da ta shafi kowa, kuma ya zama dole kowa ya san abin da ke faruwa kan shi. Idan an ba waɗannan mutane kuɗi, yara sun fito, menene kasawa da za a iya kasa faɗin cewa an ba su kuɗi? Kowa zai san magnitude na wannan matsalar. Amma ina ganin kamar yadda muka ce, ba su hito fili su nuna cewa an ba da kuɗi ba, mu mun san cewa dole kuɗi aka ba su. To idan ba kuɗi aka ba su ba, menene dalilin da zai sa su saki yaran ba tare da an yaƙe su ba, kuma ba a ba su kuɗi ba?
Wayanne conditions ne aka bi?
So menene dalilin da su sun ka bayar?
Ko kuma maybe a ce akwai kila in ma alƙawalla ne aka musu a faɗa ma al'umma.
Na menene? Na menene?
Eh, kuma Malam Rabi'u, ina so in yi riding bisa ga maganar ta. Lokacin da an ka yi rikicin 'yan ɗaliban nan na makarantar Kankara, gwamna Matawalle ya fito ƙarara ya ce ko sisi ba akwai ba, negotiation ne an kai da tubabbun 'yan ta'adda. Sai recently kwatsam kuma ga bidiyo ya fita, kantoma na Jibiya yana magana da ɗaya daga cikin shugabannin bandit ɗin nan cewa an hidda naira miliyan 800 bisa ga bidiyon da Mahadi Shehu ya hidda.
Magana ta hito.
Yaran su kuma sun ce yana ji naira miliyan ko 30 ne ko nawa aka ba su. Har shi ba fullata ne ya kafa ɗin zaune bata ƙare ba.
Kwarai da gaske.
So kaga idan gwamnati za ta yi kirarin ba ba da kuɗi ba, yanzu a whole kantoma ya dawo yana magana cewa an hidda naira miliyan 800, Mahadi Shehu ya hidda bidiyon nan kuɗi aka ba da. So wai me yasa gwamnatoci suke rufa-rufa da matsalar tsaron nan?
To sha'anin siyasa, kamar yadda muka ce, waɗannan duka alamomi ne da ya nuna cewa akwai siyasa cikin al'amarin. Hitowa a faɗi cewa sun tambaya kuɗi, menene nasu? Ba su dai suka kama yaran nan ba, an ce 'yan ta'adda suka kama. Duka abin da ya shiga ya fita ciki, mutane suna da haƙƙin su san menene.
Tunda dukiyarsu ce kuma su ake ma shugabanci.
Kwarai da gaske, kuɗinsu ne za a ɗauka a baya.
Kuma shugabancin masu ake ma.
Haka na Zamfara da ake magana, kamar yadda na Katsina lokacin da abin na faruwa ga labarin da ya hito, bayan an gama wasu maganganu sun ta hitowa kan sha'anin ba da kuɗi. Na Zamfara ma na ji ana cewa
Akwai yarinyar ma da aka yi hira da ita ce akwai ɗan ta'addan da ke gaya musu cikin 'yan matan.
akwai miliyan 60 da suka negotiating da gwamnati.
Ƙwarai ko maganar ta ku da ita ta faɗa.
So kaga wannan muna deceiving kanmu ne, kuma kullum mu ce da gaske muke muna so mu kawo ƙarshen wannan matsala. Muna ganin abubuwa in dai sha'anin security ne, ya kamata ka cokan ya zama harkar siyasa mu hitar da ita ciki, mu hitar da maganar wani neman suna kan sha'anin nan yadda yake, haka ya kamata mu rinka hitar da shi. Idan an ba da kuɗi, mu san cewa an ba da kuɗi, in ba a baya ba mu san cewa ba a baya ba.
Na.
Asali ma sha'anin sulhu da muke magana, lokaci ne da ya kamata mu gano in ma abubuwan sun fara yi farko, yanzu nan abun nan baya aiki.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.